Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da imani, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan iyayenka, ya sa aljanna ce makomarsu da mu baki ɗaya, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, shin a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai waɗanda suka haddace ƙur'ani suka rubuta tafsirin ƙur'ani? Daga masoyinka Mubarak Umar a Jiwa. Ko waɗanda suka haddace ƙur'ani a cikin sahabbai ai suna da yawa sosai sosai, babu kokonto akan haka, suna da yawa. Kuma waɗanda suka yi tafsiri ba rubutawa ba, suka karanta da tafsiri, suna da yawa. Akwai littafi mai suna Ma'arifatul Qurra Al-Kibar ta alifin Alhafiz Al-Zahabi rahmatullahi alai. Littafi ne mai muhimmanci musamman wajen sanin manya-manyan mutanen da suka yi ƙur'ani hidima. A wannan littafi Ma'arifatul Qurra Al-Kibar, a shafi na 20 da 22 da 3 zuwa shafi na 50 zuwa 55 da abin da ya kama da haka, ya kawo sunayen sahabbai da suka yi haddan ƙur'ani, hadda ta haƙiƙa. Ya kawo irin alkhulafa al'arba'a, duka sun haddace ƙur'ani kuma sun karantar da tafsirinsa: Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum. Kuma duka sun koya ne gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baya ga wannan akwai sahabi Abdullahi bin Mas'udin, shi ma ya koyi ƙur'ani ne gaba ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma akwai Ubayy bin Ka'ab radiyallahu an, shi ma a wurin fiyayyen halitta ya koyi ƙur'ani din directly. Akwai irin su Salim Maula Abi Huzaifa, shi ma ya yi karatu gaba ga fiyayyen halitta, ya yi a wurin sauran sahabbai. Akwai Mu'adhu bin Jabal radiyallahu an. Shi duk waɗannan alarammomi ne, asalin ma na farko gangaren ɗin gaba ɗaya, asalin manya-manyan gogaggun malaman ƙur'ani a ɓangaren tilawa da kira'o'i da tafsiri, dukka suna ciki. Abu Huraira ma radiyallahu anhu, shi ma alaramma ne, ba wai a ƙur'ani kada ya tsaya ba, alaramma ne. Amma shi bai yi tilawa gaba ga fiyayyen ba, ba a hadithi kada ya tsaya ba, masanin ƙur'ani ne kuma ya yi tilawan ƙur'ani. Amma shi bai koyi ƙur'anin kai tsaye ga fiyayyen halitta duka ya haddace a gabansa ba, sai dai wani ɓangare. Ya kammala haddan ƙur'ani ne gaban sahabi Ubayy ibn Ka'ab radiyallahu anhu da Abu Darda, su suka koya mar. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu shi ma sahabi ne, amma bai gama tilawa gaba ga fiyayyen halitta ba, yayi tilawa gaban Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, shi ma alaramma ne. Sai a shigo da magana su a ce kaza ya ce ƙarƙashin aya din. To wannan akwai su da dama, a ce maganganu ne aka fassara da shi, kamar a tafsir bil ma'thur na Imam Suyuti rahmatullah, ad-Durrul Mansur fi tafsir bil ma'thur. In ka duba za ka ga yana kawo aqwal nasu da dama. Tafsirul Qur'an karim na Ibnu Kathir rahmatullahi alai, za ka ga ai tafsir ne bil ma'thur. Zai wahala ka samu aya da bai kawo maganganun sahabbai a ciki ba, wanda kuma yake maka bayanin menene ma'anan aya din. Tafsir na Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai, tafsir ne bil ma'thur. Zai wahala ya kawo aya bai kawo maka maganganun sahabbai a ciki ga abin da suka fassara ba. Amma su ɗauki alkalami su rubuta tafsiri, a magana mafi inganci wannan ba a samu magana tabbatacciya akan haka ba. Amma in kuma jamma a maganganunsu ne, wannan ya tabbata a wurare da dama, an tattara maganganunsu a matsayin tafsirin Qur'ani. Kuma shi yasa dama a wurin tafsiri akan ce akwai tafsir bil ma'thur, akwai tafsir bil lugha. Tafsir bil ma'thur dama a samu imma tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ko tafsirul Qur'ani bis sunna, ko tafsirul Qur'ani bi aqwali sahaba, ko tafsirul Qur'ani bi aqwali tabi'in, ko kuma yadda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya faɗa, tafsirul Qur'ani bil Qur'ani was sunna. Shine a fassara Qur'ani da Qur'anin da sunna. Ba wai sai an rasa Qur'ani da Qur'ani a zo bi sunna ba, da Qur'ani da sunna din da fa duka ne, hada su waje ɗaya ake a wurin tafsirin Qur'ani da fahimtar ma'anarsu. So shi a fahimtarsa tafsirin Qur'ani bil Qur'ani was sunna a haɗe suke tafiya. In ba a samu wannan ba, sai a zo tafsirin Qur'ani bi aqwali sahaba. In ka duba littafin sa na Manzilatu Sunna fil Islam wa Bayanu Annahu La Yustaghna Anha bil Qur'an, ƙaramin littafi ne amma iya da matuƙar muhimmanci ga ɗaliban ilimi wurin sanin haƙiƙanin matsayin sunna a tafsirin Qur'ani da kuma shari'a ta musulunci da bautan Allah subhanahu wa ta'ala.
So in maganganun sahabbai kake nema, sai ka duba a waɗannan wuraren, insha Allah ta'ala. Ina fatan wanda ya tambayan ya yi tambaya ne don shi ma ya haddace Qur'ani kuma ya san me ya san ma'anarsa. Mu riƙa tambaya don mu fahimta, mu yi aiki da shi, ba kawai don mu ji a labari ba. To sai ka ɗauki sahabban nan su zama su ne mentors ɗinka a cikin magabata ko role model naka da za ka yi koyi da su ka fahimci Ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ƙara mana ilimin Ƙur'ani mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana fahimta da aiki da Ƙur'ani. Allah ya ƙara mana fahimta da aiki da Ƙur'ani. Allah ya ƙara mana fahimta da kuma aiki da Ƙur'ani. Shekara 2 da suka wuce akwai wata jami'a a Sudan, sunanta Jami'atul Qur'an, da suka taso musamman suka zo har Najeriya, suna ɗan bin ɗan abin da muke yi na juhudul muqil a Ƙur'ani. Suka yi ta mutaba'an abubuwa na suka zo har Najeriya da vice chancellor da mufti na ƙasar Sudan gaba ɗaya. A wannan lokacin, shekara 2 da suka wuce, suka zo suka yi honoring ɗina, suka karrama ni da digirin digirgir a Ƙur'ani da kuma tafsirinsa. Bil hakika da suka zo da takarda ɗin, Allah ya sani na ce musu gaskiya a bari. Suka yi insisting cewa a'a, abu ne based on merit. A Ƙur'ani mu bayar a West Africa gaba ɗaya, kai muka fara bawa gaba ɗaya irin wannan, kai ne na farko da muka nema a West Africa muka karrama shi a Ƙur'ani gaba ɗaya. Waɗanda aka yi gabanin nan daga Sudan sai ƙasar Misira sai ƙasar Morocco, amma a West Africa kai ne na farko. A South Africa ba mu yi wa kowa ba, East Africa ba mu yi wa kowa ba, kai muka fara yi wa gaba ɗaya. So suka bani dai dalilai da ya fi ƙarfi na, kuma suka haɗa kai da wasu wanda nake jin girman su, shikenan sai na karɓa. To sai suka bani wannan digirin digirgir, wato doctoral degree kenan ko honorary doctoral degree. Shi wannan na honor ne. In an yi honor kamar girmamawa ne, amma a ka'ida bai mai da kai doctor, sai dai kawai ya zama an karrama ka a wurin, insha Allah. To karramawa ce. Abinda na yi addu'a a wurin shine cewa ina roƙon Allah ta'ala ya sa karrama wanda za a mana a filin kiyama dalilin Ƙur'ani ya fi na duniya ɗin. Kuma Allah ta'ala ya sa wannan ba shine rabonmu kaɗai ba, rabonmu Allah ya sa a lahira ne, insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'alam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ji kan iyayen malam. Malam, ni ne wani ruwa yake fita daga al'aura ina azumi. Malam, yaya zan yi? Allah ya saka wa malam da alkhairi. Na farko, ban san namiji ne ko mace ba, sai dai a kaddara cewa mai iya yiwa macen ne bisa ga yanayin tambaya ɗin. A cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai, a mujalladin farko shafi na 329, ya amsa tambaya kai tsaye akan ruwan da ke fitowa, musamman in ga mata ne, gabannin al'ada ko bayan al'ada. A fahimtarsa, wannan abin da yake fita ɗin kwata-kwata baya hana sallah, baya hana azumi. In an tsananta kadai shine a ce a jaddada alwala inda kulli salatin, a lokacin kowace sallah in lokaci ya shiga sai a jaddada alwala. Don fahimta ta Ibnu Qudama rahmatullahi alai, ya ce in an tsananta shine a jaddada alwala. Shine fahimtar Imamu Malik rahimahullah, shine fahimtar Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alai, kuma wanda ne fahimta ta Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah. So ala ayi halin, abin da yake tabbata akan wannan shine bai hana ki sallah, bai hana ki yin azumi, bai hana ki sauran ibadu, bai hana ki yin dawafi. Idan ya zama yana ci gaba da fita, sai ki sabunta alwala a lokacin kowace sallah. Amma ka'ida wannan fa ihtiyati ne. Amma fahimtar Ibn Uthaymin cikin Sharhul Mumti a mujalladi na farko shafi 329, ko ba a yi alwala ba sallar aka yi yayi, don a fahimtar sa huwa tahirun, abu ne mai tsarki, babu dalilin da ke sa a mai da shi najasa. Sai dai ɓangaren ihtiyati, malamai suna ganin a'a, kada a yi sake, a dai sabunta alwala, tun da ya halatta kana da alwala in lokacin sallah a yi ƙoƙarin sabuntawa. La yuhafiz alal wudu illa mu'min. So sai a yi ƙoƙari a sabunta don a samu ko da ladan sabuntawa da kuma ihtiyati. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya muku albarka kai da alaramma, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na ita ce, na buge wani mutum da mota, amma lokacin bai mutu ba, ya yi ciwo sosai, sai daga baya iya ciwo kusan bayan wata 4 raunin ya tashi masa sai ya rasu. Shin malam, zan yi azumi ne ko ba zan yi ba? Allah ya mai da malam gida lafiya." A hatsari na mota da ya kai mutum ya rasu, akwai maraje kaman guda uku da zan iya baka da suke da muhimmanci. Na farko, akwai 'yar karamar makala da Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi rubuta, sunanta Ahkamu Hawadith Sayyara, wato hukunce hukuncen hatsarin mota. Gaba ɗayanta in ka duba bugun da aka mata bai wuce shafi 8 ba. So dukkaninta 'yar karama ne. Asali ya buga ta ne amsa tambaya da ya yi wa Jami'atu Imam Muhammad bin Sa'ud al-Islamiyya kamar shekara 35 da suka wuce, suka turo masa wasu tambayoyi da ya amsa, sai suka buga a cikin fatawoyinsu da suke jerantawa a ranar 20 ga watan Sha'aban shekara ta 1409, suka buga cewa ga fatawar da ya ba su akan hukuncin hawadithu sayyara. Abin da ke da muhimmanci a ciki a hatsari na mota shine, shin wanda yake riƙe da stiyari akwai ganganci nasa ko babu? Sannan akwai sakaci ko babu? Fahimtar malamai, in babu sakaci kwata-kwata, a magana mafi inganci babu kafara akan mutum in babu me, in babu ganganci. In ka duba littafin Ibnu Qudama, shine Almughni nasa, Allah ta'ala ya masa rahama, mujalladi na 12 a shafi na 116 zuwa 117, ya maimaita magana mai kama da haka cewa in an samu ganganci komin kankantarsa, fahimtar magabata shine akwai kafara a kanka, ko da kuwa gangancin kaɗan ne. Ya ce ita ce fahimta ta Imamu Malik, ita ce fahimta ta Imamu Abu Hanifa, ita ce fahimta ta Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alai, ita ce fahimta ta Sufyan bin Sa'id al-Thawri rahmatullahi alai, ita ce fahimta ta Al-Hasan ibn Abil Hasan al-Basri rahmatullahi alai. Dukkanin sun yi tarayya akan in an samu sakaci ko kaɗan ne, to akwai kafara a kanka. Don haka Ibn Uthaymin rahimahullah cikin Ahkamu Hawadith Sayyara, abin da ya faɗa da ke da muhimmanci ya ce shine sai mu duba in aka samu akwai wato kaman wuce gona da iri naka sai hatsari ya faru, to nan akwai kafara a kanka. Wuce gona da iri ya ce shine misali a ce a hanyar nan ga tafiyan da za ka yi kaza kilometers per hour, kai sai ka wuce wannan, ya ce to a ka'ida akwai kafara a kanka. Na biyu, wuce gona da iri, in a motar an ce za ta ɗauki mutane 10 ne, sai ka ɗauki 11 ko 12, to a nan ka wuce gona da iri, in an samu hatsari akwai kafara a kanka. Sannan na uku, wajen wuce gona da iri, idan da aka yi motar sai aka ce, masana suka ce kar motar nan ta yi tafiyan da ya wuce kilomita 200, kai sai kai 203 ko da huɗu da ita, a nan ya ce akwai kafara a kan abu ya faru. Don me? Don ka wuce gona da iri, iyakar da aka baka baka tsaya ba. Ko kuma ya ce na biyu, a samu akwai level na ganganci ko sake ko tare da kai, irin sake da ake da shi na abu, wato kamar a ce negligence, a samu tsananin sake. Misalin saken, a ce tayan motar nan ka'ida duk shekara a canja, sai ka bari ya kai shekara 1.5 ba a canja ba, kaga an samu sake. A nan in aka samu hatsari da ita, musamman dalilin tayan, akwai me? Akwai kafara a kanka. Na biyu, a ɓangaren sake, misali kana jin bacci, a wanda ke jin bacci a ka'ida sai a ce to bari. Kana jin bacci, daga ka faɗa sai a ce to bar tuƙi. Ran da ina tare da amini na Professor Zulum, haka ya faru. Ma tafiya ce ina jin bacci, me abin? Ya ce bismillah, karɓi motar. Daga ka ce kana jin bacci sai ka yi me? Sai ka ba wani ya tuka. Ina fata an fahimta. To a ka'ida idan ka ji bacci sai ka ba wani ya karɓi mota ya tuka. To wani sai kana jin bacci ba ka bayar ba, to anan aka samu hatsari akwai me? Ya ce akwai kafara a kai. Ko na uku, birkin motan ya sake, kai da kanka taka kaji yana sake, amma sai ka ɗauke ta ka fara tafiya da ita. Kaga wanda ya ɗauki mota da burki da ba lafiyayye ba, shi ya san akwai sake a ciki. To aka samu hatsari dalilin wannan, akwai kafara a kanka. Ko kuma burkin motan an ɗaure shi yayi yawa, daga ka taka sai ta daka tsalle, to a haka ba za ka tuka ta ba. Kuma kai sai ka tuka, da ka taka burki sai ta yi tsallen.
To a nan aka samu hatsari akwai kafara. Don me? Don an samu sake daga gare ka. Malamai suka ce in babu ganganci kwata-kwata, babu sake, aka yi hatsari aka samu rasuwa, babu kafara akan mutum. Sheikh bin Baz rahmatullahi alai ya amsa tambayan nan ko a cikin Majmu'ul Fatawa tasa, mujalladi na 3, shafi na 358 zuwa 359, yake cewa in aka samu sake ko ganganci akwai kafara, in babu, ya ce babu kafara. Ya kafa hujja da ayat da Allah ke cewa wa man qatala mu'minan khata'an wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, har zuwa ƙarshen ayan cewa faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Suratul Nisa aya ta 92 zai zama kenan. Min babil misal, kaga a wannan hali Allah ya ce wa man qatala mu'minan khata'an, kaga khata'an din ne zama akwai human error, shine khata. In babu human error, suka ce babu. Misali, suka ce kana tuka mota ne da mutane a ciki, kuma haƙƙi ne ka kiyaye rayukansu. Ka zo kan gada, kawai sai ka gada ta yanke, sai ka yi ƙoƙarin taka burki. Dalilin taka burki ko ƙoƙarin yin reverse, sai ka bugi wata mota a baya don ka kuɓutar da mutanen da ke cikin motarka, kuma rami za ka shiga in baka yi haka ba. Suka ce a nan babu kafara. Don me? Don kare rayukan wanda ke cikin motar kana tuƙi wajibi ne. In aka samu tsautsayi dalilin kana ƙoƙarin kuɓutar da su, babu ganganci, suka ce a nan babu kafara. Ko kuma ka zo kana tafiya a mota, normal tafiya, an ce kar ka wuce maleji kaza, kana tafiya a daidai abin da doka ta ce, hanya kuma wacce take mai dama dama, baka ankara ba, kana zuwa sai ka samu ana gyaran hanya, ba a sa wata alama ba, rami aka tona a wurin, kana kaucewa ramin sai ka fada kuma wani rami. Dalilin kauce wani sai wasu suka mutu a cikin misali, suka ce babu kafara a kanka. Don me? Don wajibi ne kaucewa ramin farko, baka san kaucewa na farko zai jefa ka a na biyu ba. A nan suka ce babu kafara a kanka. Wannan kadai misalai na baku, lokaci ya ja. Bismillah arama, mu shiga tafsiri. Wallahu ta'ala a'lam.